أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa'inda suke fama da matsala da ya shafi hawan jini, idan ka je asibiti aka ce jininka ya hau, kuma an tabbatar da hawan jini ɗin ne, saboda jininka yana iya hawa saboda wasu dalilai ba sai dama kana da hawan jini ba. Amma akan gane hawan jini ne idan ya zamana cewa constantly duk sanda aka je asibiti in aka auna ka sai a ga jininka ya hau, kuma aka gabatar da wasu gwaje-gwaje aka tabbatar da hawan jini ne. To wane magani ya kamata ka yi amfani da shi daga cikin magungunanmu na gargajiya? Tabbas a cikin magungunanmu na gargajiya akwai maganin hawan jini daban-daban wa'inda aka tabbatar da tasirinsu, jama'a da dama suka yi amfani da shi kuma jininsu ya sauka, kuma suka samu sauƙin cewa a ce sun je asibiti a ce suna da hawan jini, sai ya kasance wannan an daina ganin wannan hawan jini ɗin da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So a wannan shirin, a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services da muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, a wannan shirin za mu kawo muku ingantaccen maganin hawan jini. Idan wannan channel ya yi kama da abubuwan da kake so, kar ka manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan muna kira ga jama'a da ku yi sharing wannan bidiyo saboda waɗanda suke da irin wannan lalura su ji su amfana da wannan magani ɗin. Idan kana fama da hawan jini ma abubuwa guda uku kawai za ka nema, da izinin Allah in dai ana sha kamar yadda za mu yi bayani, to za a samu lafiya, za a warke daga wannan lalura ta hawan jini. Duk da cewa idan mutum na da hawan jini akwai buƙata wato ya yi ƙoƙari idan ya san akwai wata damuwa da take damunsa, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya cire wannan damuwan a zuciyansa ta hanyar yin wasu abubuwa da za su yaye masa damuwa. Maganin da za ka nema, na ce abubuwa uku ne za a nema domin magance matsalar hawan jini. Da farko za ka nemi soɓo, jan soɓo za ka neme shi. Na san mutane da yawa sun sha jin wannan cewa soɓo yana daga cikin abubuwan da yake taimakawa masu hawan jini, kai ba ma hawan jini ba, yana magunguna daban-daban a cikin magungunanmu na gargajiya. Bayan ka samu soɓo jan soɓo, sai ka nemi wato goruba. Yanzu alhamdulillah ana samun garin goruba, akan samu ƙwallon goruba a ciccire wannan ɓawon ya zama gari har ana niƙawa, wasu ma har suna ƙuƙƙullawa suna sassaidawa. So sai a nemi garin goruba, sai a nemi tafarnuwa, tafarnuwa garin tafarnuwa ne ko ɗanyen tafarnuwa, duk wanda ka samu. Waɗannan abubuwa guda uku za a nema a haɗa wuri ɗaya, sai a dafa a riƙa sha. A sha ƙaramin kofi da safe, a sha ƙaramin kofi da rana, a sha ƙaramin kofi da yamma. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, in dai hawan jini ne ba wani abu daban ba, da izinin Allah duk wanda ya yi amfani da wannan haɗin zai samu lafiya. Ana so aƙalla ka yi tsawon sati 2 zuwa sati 3 kana shan wannan magani ba tare da ka ɗaga ƙafa ba. Kuma a lokacin da kake shan maganin, a shawarce ka riƙa zuwa ana duba BP ɗinka, don dama ana son mai hawan jini ya riƙa zuwa ana auna shi a ga wato ina ne BP nashi yake. Idan jininsa ya koma daidai, to babu buƙata ya ci gaba da shan magani, saboda saukan jini ma shi ma matsala ne. Da fatan za a amfana da wannan bayani da muka bayar. Inda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, inda muka yi daidai da abun da muka faɗa na amfanin al'umma, Allah ya ba mu lada. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.